Masu sauraro, da fatan an wayi gari lafiya, Hassan barka ne da sauran abokan aiki ke yi muku lale marhaban a cikin shirin namu na wannan lokaci. Jerin shirye-shiryen da muke ɗauke da za su zo muku ne bayan Abdullahi Salihu Usman Katsina ya fara da karanta mana labaran duniya.
To da farko ga muhimman kanunsu. Shugaban ƙasar Tunisia ya bayyana cewa ƙasarsa ba ta da niyyar ƙulla wata alaƙa da Isra'ila. A ƙasar Pakistan kuwa, mahukunta na ci gaba da tsare Imran Khan duk da umarnin kotu na neman sakinsa. A dambarwar jam'iyyar NNPP a Najeriya kuwa, magoya bayan Kwankwaso sun ce batun dakatar da shi wasan kwaikwayo ne. To yanzu kuma ga labaran da ke dake. Shugaban ƙasar Tunisia Kais Sa'id ya jaddada cewa ƙasarsa ba ta da niyyar ƙulla wata alaƙa da Isra'ila, ya kuma jaddada cewa batun Palestino da kare haƙoƙin al'ummar Palestino shine batu mafi muhimmanci ga ƙasar Tunisia. Kais Sa'id ya bayyana hakan ne a lokacin da yake tarbar wasu jakadu na wasu ƙasashen ƙetare da suka fara aiki a hukumance a ƙasar ta Tunisia, inda ya faɗi a gabansu cewa duk da cewa dai Palestino tana da jakadu, amma kar ku manta da haƙƙin Palestino cewa shine abu mafi muhimmanci ga wannan al'umma, kuma dole ne a yi dukkanin abin da za a iya domin tabbatar da cewa an kare haƙƙoƙin wannan al'umma da kuma wanzuwarta. Ya ƙara da cewa Palestino har kullum za ta zama a kan gaba a cikin ajandodi na ƙasashen Larabawa masu kishi. Tun a kwanakin baya ne dai wasu 'yan majalisa suka gabatar da wani daftarin ƙuduri a majalisar dokokin Tunisiyan na neman kafa doka wadda za ta haramta duk wani mataki na ƙulla alaƙa tsakanin ƙasar da kuma Isra'ila. A Najeriya kuwa, ɗaya daga cikin 'yan kwamitin amintattu na jam'iyyar NNPP, Injiniya Buba Galadima, ya karyata batun cewa jam'iyyar ta dakatar da jagoranta Sanata Rabiu Musa Kwankwaso. Buba Galadima ya bayyana cewa wasu kurarru daga cikin jam'iyyar ne suka kitsa wannan batu. Buba Galadima, wanda ya yi wannan bayani a shirin siyasa na gidan talabijin ɗin Channels mai taken Politics Today, ya bayyana cewa uwar jam'iyyar bata da masaniya akan wannan batu, sannan su kansu sun ji labarin ne a shafukan sada zumunta, sannan kuma hakan yana matsayin wasan kwaikwayo ne. Ya ce waɗanda aka riga aka kora daga jam'iyyar irin su Boniface su ne suka kitsa wannan batu, kuma abin da suke zargi na ganawar Kwankwaso da shugaba Bola Ahmad Tinubu, Kwankwason bai hakan ba sai bayan da ya ji ta bakin dukkanin masu ruwa da tsaki a jam'iyyar, in ji Buba Galadima. Rigimar jam'iyyar NNPP dai ta ƙara tsananta ne yanda ɓangaren Kwankwason ya fitar da sanarwar korar shugaban kwamitin amintattu kuma ɗaya daga cikin manyan kusoshin jam'iyyar, Boniface Aniebonam, kwanaki 2 da suka gabata. Tsohon firaministan ƙasar Pakistan Imran Khan yana ci gaba da zama a gidan kaso duk da babbar kotun Islamabad ta ba da umarni na dakatar da hukuncin da aka yanke masa a baya-bayan nan akan laifukan cin hanci da rashawa, inda lauyansa suka yi ikirarin cewa hakan rashin adalci ne a ci gaba da tsare shi a gidan yari bayan fitar da wannan umarni na kotu. Lauyan na Imran Khan sun sanar a ranar jiya Talata cewa ana ci gaba da tsare shi ba tare da wani dalili ba, domin kuwa dukkanin zarge-zargen da ake masa kotu ta yi watsi da su, an kuma tabbatar da cewa ba shi da wani laifi dangane da waɗannan tuhumce-tuhumce. Ɗaya daga cikin lauyansa ya shaida wa manema labarai a wajen gidan kasan da ake tsare da Imran Khan a yammacin jiya Talata cewa Imran Khan ɗin zai gurfana a gaban wata kotu a birnin Islamabad a yau Laraba. Ɗaya daga cikin lauyansa mai suna Gurhan Khan ya bayyana cewa an kama shi ne kafin yanke hukuncin kotun na yau, wanda kuma ba a riga an sanar da su ainihin abin da ake tuhumarsa da kuma dalilin kama shin ba, kuma hakan ya yi hannun riga da dukkanin dokoki na ƙasar ta Pakistan. Imran Khan dai yana zargin Amurka da hannu kai tsaye wajen kitsa masa makirci na hamɓarar da gwamnatinsa.
Bayan da ya ƙi amincewa da buƙatar Amurka na kafa sansanin sojojinta a cikin ƙasar Pakistan. To jama'a masu kada sha'afa, labaran suna zo muku ne daga Hausa Radio Tehran. Shugaban ƙasar Iran Ibrahim Ra'isi ya bayyana cewa ƙasarsa za ta yi dukkanin abin da za ta iya domin tabbatar da cewa ta mayar da sauran kudadenta da suka rage a riƙe a wasu ƙasashen ƙetare sakamakon takunkuman Amurka. Shugaba Ibrahim Ra'isi ya bayyana cewa nan da wasu lokuta masu zuwa zai kai wata ziyara a ƙasar Japan da zai gana da manyan jami'an gwamnatin ƙasar. Ibrahim Ra'isi bayyana cewa dole ne ƙasashe su zamanto masu cikakken 'yanci na siyasa, matuƙar dai suna so su iya cimma burkansu. Ya kara da cewa gwamnatocin ƙasashen yammacin duniya ba su cika alkawalan da suka ɗauka a yarjejeniyar nukiliya da aka cimmawa tsakaninsu da ƙasar Iran ba. Ƙungiyar Ansarullah ta ƙasar Yaman ta gargaɗi gwamnatin ƙasar Faransa akan yin shigar shigula a cikin harkokin cikin gida na jamhuriyar Nijar. Mai magana da yawun ƙungiyar ta Ansarullah ta ƙasar Yaman, Muhammad Abdulsalam, shine ya bayyana hakan a yammacin jiya a birnin Sana'a, sannan kuma ya yi kakkausar suka dangane da irin abin da ya kira mummunar rawar da Faransa ta taka ta mulkin mallaka a jamhuriyar Nijar da ma wasu ƙasashen Afirka, wanda ya ce wannan abin da yake faruwa a Nijar ɗin da ma wasu ƙasashen yankin irin su Burkina Faso da Mali da makamantansu wata manuniya ce akan yadda al'ummomin Afirka suka fara yin watsi da siyasar 'yan mulkin mallaka akan ƙasashensu. To jama'a masu saurare, ƙarshen labaran duniyar kenan.